Ta yaya ya kamata mace mai juna biyu ta yi rainon cikinta? Daga lokacin da ciki ya shiga, mace za ta samu wasu alamomi waɗanda bata saba jin su ba. Ma'ana alamomin juna biyu kenan. So waɗannan alamomi su ne: na farko akwai ɗaukewar jinin al'ada. Na biyu akwai a lot of fatigue, ma'ana yawan gajiya kenan. Na uku akwai yawan tashin zuciya da yawan yin amai. Na huɗu akwai yawan yin zazzaɓi da safe. Na biyar akwai frequent of urination, ma'ana yawan fitsari kenan. Sannan na shida akwai a lot of greed, ma'ana yawan kwaɗayi kenan. Na bakwai ana samun breast enlargement. Waɗannan alamomi ba za su tabbatar wa mace tana ɗauke da juna biyu ba. Saboda haka abin da ya kamata mace ta yi shine ta yi gwajin fitsari ko na jini don a tabbatar da ciki. Amma ciki ya kasu kashi uku. Na farko first trimester kenan, yana farawa ne daga shigar ciki zuwa wata 3. Na biyu wato second trimester, yana farawa ne daga wata 3 zuwa wata 6. Na uku third trimester kenan, yana farawa ne daga wata 6 har zuwa haihuwa. Bangaren antenatal, abin da ya shafi zuwa awo kenan. So shi zuwa awo ga mai juna biyu yana da amfani sosai, saboda a lokacin ne za a auna a ga yanda yaro yake kwance a cikin. Sannan ana auna a ga wasu matsaloli da suke kashe uwa da jaririnta saboda a magance wannan matsalar. Waɗannan matsalolin su ne: na ɗaya akwai matsalar zazzaɓin cizon sauro. Sannan na biyu akwai matsalar hawan jini da shi ma mace mai juna biyu tana fama da shi. Na uku cutar kanjamau. Sannan na huɗu akwai diabetes, ma'ana ciwon shuga na masu juna biyu. Sannan ina ba mata masu juna biyu shawara da su dinga amfani da maganin ƙarin jinin da ake ba su idan sun je awo, saboda yawancin mata idan an ba su maganin ƙarin jini an ce su sha kullum, ba su amfani da shi. Sai dai a sha yau, gobe a ki sha da sunan wai ba sa son warinsa, wanda wannan baya ɗaya daga cikin dalilin da zai hana mutum shan maganin. A sani shi fa magani ba dan daɗi ake shan sa ba, sai dan neman lafiya ko kariya daga rashin lafiya. Bangaren ɗaukan allurar tetanus, ita allurar tetanus wata allura ce da ake yi wa mata lokacin awon ciki, amma yawancin mata ba sa son wannan allurar saboda rashin sanin amfaninta. To gaskiya wannan allurar tana da amfani sosai, wanda ɗaya daga cikin amfaninta shine kare yaro daga kamuwa da wannan cuta mai haɗarin gaske wato. Wai shin menene tetanus? Ita tetanus wata cuta ce kamar yadda na faɗa mai haɗarin gaske, wadda take shiga cikin ciwo ko rauni haka, ko kuma ta shiga cikin cibiyar jarirai sababbin haihuwa. Daga nan ne take yaɗuwa zuwa duka sassan jiki. Idan kana buƙatar abin da nake yi ko kuma abin da nake yi ya burge ka, ka danna subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa a channel ɗina mai suna